لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله، واعلموا أن الله كما أمركم بالذكر فقد نهاكم عن الغفلة عن الذكر، توكيدا وتنبيها لأمر الذكر. قال تعالى: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. وأشد من الغفلة عن ذكر الله الإعراض عن ذكره. قال تعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Jama'a, wannan hudubar mun yi ta yau akan fallar zikiri da muhimmancinsa. Mun san dai an fassara yawancinta. Zikiri ibada ce mai sauƙi amma mai lada da yawa, kuma cikin sauƙinta bayi maza da mata suna yin zikiri a kowane lokaci, a tafiye, a zaune, a kwance, a kishingide, har Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaba wa bayan da suke zikirinsa a kowane hali a cikin faɗarsa: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Mafi fallar zikiri kamar yadda ya zo cikin kutuba alqur'ani. Sannan akwai zikiri iri-iri kamar baqiyatus salihat, kamar istighfari, kamar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yawancin tarbiyyar malamai da tarbiyyar zuciya aka gina ta akan hailala da istighfari da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kullum ana tunatar da jama'a cewa babu wani wuridi ko wani zikiri ko wata wazifa da mutum zai karɓa wacce za ta ɗauke masa nauyin karatun Alƙur'ani ko kuma zikirin da aka samu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗorawa ake akan asali. Alƙur'ani shine mafi fadar zikiri. Ubangiji subhanahu wata'ala saboda girman zikiri ya ce dukkanin wanda ya ambace ni a cikin zuciyarsa, ni kuma zan ambace shi cikin zatina. Duk wanda ya ambace ni a cikin al'umma, ni kuma zan ambace shi a cikin al'umma da ta fi tasa falala. Kuma ya ce ku ambace ni zan ambace ku, ku tuna ni zan tuna da ku. Bayan cikakken bayani ƙarshen hutuba aka ɗauko ayoyi da suka hana abubuwa guda biyu munana. Na farko shine gafala, a shiga harkar duniya a manta da ambatan Allah. Babu salati, babu hailala, babu istighfari. Ubangiji ya yi suka akan wannan. Sannan abin da ya fi shi muni shine juya baya ma ga zikirin. A ambaci Allah ka juya baya, ko ka ga ana zikiri kai suka ka ce ba shi da kyau, ko ka hana wani ya wani abu na zikiri. Wannan ya fi gafala muni, shi kamar yadda zuwa cikin Alƙur'ani. Faɗar Ubangiji: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Wa'annan da suke juya wa zikiri baya, ranar tashin alkiyama a makance ma suke tashi. Sai su ce: rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Allah, yaya ka tashe ni makaho alhali na kasance da ina gani? Sai Allah ya ce: kadhalika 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 wajadta ayatina ko fanasitaha wa kadhalika kadhalika ma hadasa.
Kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Haka ayoyina suka zo maka ka manta da su, kuma haka kai ma yau aka manta da kai. Ala fasallu wa sallimu ala khairil bariyati wa askal bashariyati sayyidina wa nabiyyina Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Faqad amarakum Allah bidhalika fi kitabihi al-aziz. فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر المسلمين على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم انصر إخوان المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم يا جبار السماوات والأرض، يا من خضعت له الوجوه والرقاب، من أراد المسلمين بشر وسوء فأشغله بنفسه،